Ina yawan ji ana furta wannan kalmar a matsayin epitome, epitome. Ba epitome ake furta kalmar ba, epitome, epitome. Haka asalin furucin kalmar yake, ba epitome ba, epitome. E P T M, epitome. Tashin hankali ragagada. Misali, me epitome shine irin ka ce wani abu shine perfect example na wani abu, irin shine cikar wani misali da za a bayar na abu. Kamar misali in ce, "My mother is the epitome of beauty. My mother is the epitome of beauty." Mahaifiyata ita ce cikakken ƙurewar misali a kyau. An gane? So epitome means shine furucin kalmar, ba epitome ba. Epitome. Sai wannan kalmar, me wannan? Ko lokacin da muna makaranta za mu ji ana yawan cewa hyperbole, hyperbole. Wani irin bayani da ake a kan ban magana, irin kamar misali yanzu in ce, ai wallahi idan wanda ya mutu yana dawowa kaza, irin wannan kambama magana da ya misali irin to irin shi haka shi ake cewa. So ba hyperbole ake cewa ba, hyperbole, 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 hyperbole. Tashin hankali. Sai wannan kalmar ita kuma ba cupboard ake cewa ba, cupboard, cupboard, cupboard. Ba cupboard ba ne wannan, P ɗin ba a furta ta, cupboard kawai ake cewa. Cupboard, cupboard. Wayyo Turanci!